الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba, 9 ga watan Safar, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 8, miladi Annabi Isa alaihi salam 2024, da muke haɗuwa a wannan zawiyar Qadiriyya da ke Ƙofar Atiku. Mutaghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya muna muwafaqa. Hadisi na 282, mallan ya ce: babu man rawa anna al-haidata idza adbarat la tad'u salata. Wannan babi zai yi bayani akan cewa wanda ya ruwaito, waɗanda suka ruwaito cewa idan haila ta ba da bai, ma'ana ta tahiyyata, la tad'u salata, ba ta barin sallah, ma'ana ba za ta zamna ba ta ita mai istihala. Har yau muna maganin mai jinin istihala. Yau har yau muna maganin mai jinin istihala. Shi wannan babi mallan ya kulla shi ne domin bayanin waɗanda macen da ta san kwanukan da taka al'ada cikinsu, kamar ta san 3 ga wata tana al'ada, al'ada ta ka zo mata kila 8 ga wata ko 10 ga wata al'ada ta ka ɗauke mata, ta tabbatar da haka nan, ta san haka nan. To akan wannan mallan ya ƙulla wannan babi. Za ka ga duk hadisan duk kamar irin su guda, amma ko mina na mallan na bi ne daki daki, tsari tsari. Ihin ya ce: haddasana Ahmad ibn Yunusa wa Abdullah ibn Muhammadin an-Nufailiyu. Shi Ahmad ibn Yunus da Abdullah ibn Muhammadin an-Nufailiyu sun ba mu labari. Ƙala, su biyu sun ce: haddasana Zuhairun, Zuhairu ya ba mu labari, shine Zuhairu ibn Muawiya, ya ce: ƙala haddasana Hisham ibn Urwata, Hisham ibn Urwata ibn Zubair ya ba mu labari, an Urwata, daga mahaifi ne Urwata ibn Zubair radiyallahu anhu, an waccan dai wadda muke maganarta, ja'at Rasulullahi, ta zai kema manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqalat, tace: inni imra'atun ustahadu, ni mace nake wadda ke jinin istihala, wai ana samu na da jinin istihala, ina jinin rashin lahiya, ma'ana jini na na haila ko ya ɗauke, in ya taho ina jini sade sade da juna bai kacewa. Fala a tsuhuru, ba da samun tsarki, ma'ana babu lokacin da jini bai zo mini. Na'am. Afa a da'u salata, shin ya Rasulullah zan bar sallah? Zan bar sallah? Ƙala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna ma zalika irqun wa laysa bil haidati. Wancanan ka jini da kike gani wanda ke ci gaba da zo miki, to irqun, wata jijiya ce ta rashin lahiya, ma'ana jini ne na rashin lahiya, ba jini ne na haila ba. Walaysat bil haidati, ba haila bace, ba jini ne na haila ba, jini ne na rashin lahiya. Dama kuma abin da ki sani ne, jini na haila shi ake barin sallah don shi. To wannan kuma shugaba ya ce waton wata jijiya ce ta jini ta gwabce, ita ta ka zub da wannan jinin. Don haka jinin ki na rashin lahiya ne, ba na haila ba ne, don haka ba za a bar sallah ba. Don haka fa'iza aqbalatil haidatu, idan haila ta gabato, kwanukan ta kenan. Ihi, ashe kenan ya nuna ta san lokacin da take haila. Idan kwanukan haila ki sun ka gabato, tunda ke san su kenan, ke san sadda kika fara haila. Saboda sun san lokacin da take zo musu.
To idan haila ta huskanto, fada'i salata, sai ki bar sallah. Ke san waɗannan kwanuka kwanuka ne waɗanda kike al'ada cikinsu. Fa iza adbarat, idan ta ba da bai, kwanukan da ki saba yi ciki, ke saba kwana 3 ko kwana 5 ko 7 ko 6, faghsili anki dama, sai ki wanke jini daga jikinki, wa summa salli, sannan ki yi sallah. Yau waɗannan kwanukan da ki sani kina yin al'ada cikinsu, ke san ke saba yi 3 ga wata ta ƙare miki 7 ga wata, to waɗannan ke san ko kwana nawa ke kai, ko ke saba yi 20 da kila 5 ga wata, 30 ko 20 ga wata ta ɗauke. Ya tamyizi na kwanukanta, ta san sadda al'adar ta ka zo mata, ta san da ta ka karewa. To tun da jinin sade yake, don haka da lokacin ya taho kawai ta bar sallah. Ta san lokacin al'adar ta yayi. Idan ta ƙarin wannan lokacin ya ƙare kuma, sai ta yi wankanta, sai ta ci gaba da sallarta da azuminta, yan azumi ne, shikenan sai a ci gaba da biɗan magani. Na'am. To nan can baya, hadisan baya, ita Fadimatu bintu Abi Hubaishin, an nuna sa an kai tasa Asma'u ta taimi ta bincika mata. To nan kuma an ce ita ta tambaya da kanta. To shi na sun ka ce mai yiwuwa na ba lokaci guda ba ne, in ma dai ya zan ita Asma'un ta sa ta tambaya mata, ko kuma wata ran ta to ta tambaya da kanta, ko a'a ana nuhin tun da ita Asma'un ta sa ta tambaya mata, ai kamar ita ta tambaya da kanta. Don haka ita ta tambaya ba wata matsala ba ce. Sun ka ce babu ishkali ga wannan, a ce na an ce ta tambaya da kanta, na an ce an tambayan mata. Sun ka ce la ishkala fi shi an wajahi na jami'i tsakanin wannan hadisi da wancan hadisi da muka karanta, inda an ka nuna sa ta Sayyidatuna Asma'u ta tamba mata. Na'am. A'a, ga wani guntu na 283 bai kawo muku shi ba. Isnadin da kuma ma'anar wannan hadisi. Wa ƙala, amma cikin wannan riwaya ta Imamu Malik, ka gani, ta Imamu Malik, wa ƙala ya ce fa idza aqbalat al-haidatu, idan haila ta fuskanto, faturki salata, ke bar sallah. Fa idza zahaba qadruha, idan gwargwadon ta ya tahi, ma'ana gwargwadon kwanukan da ki saba yi ciki sun kai suka tahi, to faghsilid dama anki wa salli, ki wanke jini daga jikinki, ma'ana ki yi wanka. Ki yi wanka. Wannan jinin tunda na al'ada na, to sai ki wanke shi, sai tunda shi kaga matsayin najasa yake, sai ki wanke shi. In ki wanke shi, ki yi wankan ki, sai ki ci gaba da sallarki. Wasalli, sai ki yi sallah. Sauran wannan jinin da zai taho miki na da baya jini ne na istihala. To wannan kaga don an nuna kenan ta san sadda al'ada ka zo mata, ta san sadda al'ada ta ka gushe mata. To babu man qala idza aqbalatil haidatu tad'u salata, babi mai bagana akan cewa wanda ya ce idan haila ta huskanto tad'u salata, ta bar sallah. Kun gane bambancin wannan babi da wancan? Iza adbarat, in haila ta tahi ta ba da bai, la ta da salata, ba ta ci gaba da barin sallah, ma'ana za ta ci gaba da sallah kenan. Bambancin wannan babi shi ko da babin da mun ka hito, wancan babi ya kulla shi ne akan matar da ta san lokacin da take fara al'ada ta hanyar kwanukan wata, da sadda al'ada ta ka ɗauke mata, ta lisa yau wannan, ta kula da haka nan, da an kai 23 ga wata duk al'adar tana zuwa, koko da an ka kai 25 ga wata duk al'ada za ta zo mata, koko 1 ga wata ko 2 ga wata, ta tabbatar da wannan. To da ta kai wannan lokaci, to sai ta bar sallah. In wannan lokacin ya gushe, kwanukan ta lisa su da ta saba yi, to sai ta ci gaba da sallah. To wannan kuma ya game guda biyu.
Macen da adda irin wannan tamyizin na sanin kwanukan sallarta, sannan ciki kuma